Kuna gane hikimar? Kaga yanzu an yi wa Allah abin da Allah ke so, shi an tsarkake shi, an ɗaukaka shi, an faɗi kaɗaituwarsa ga mulki da mallaka. Sannan aka yi salati ga annabin safiyayyen halitta tai, Annabi Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da sahabbansa da alayensa da matansa, duk aka yi musu salati. To sai kuma shi bawan Allah sai ce, to Allahumma ya Allah, innahu, lalle shi wannan wanda ya mutun nan fa, abduka, bawanka ne. Ba ma haka ba, wa bana abduka, dan bawanka ne, ubansa ma bawanka ne. Wa bana amatika, kuma dan kuyangarka, dan baiwarka, uwarsa baiwarka ce. Anta khalaqatahu, kai ka halice shi. Allahu akbar. Ka wallahi tallahi malam, musulunci addinin Allah. Warzaqatahu, kuma kai ka azurta shi, ka ciyar da shi tsawon rayuwa tai. Wa anta amattahu, kuma kai ka kashe shi. Wa anta tuhyihi, kuma kai za ka rayar da shi tashin alkiyama. Wa anta a'lamu bi sirrihi, kai ne mafi sanin abin da ya ɓoye asirinsa a zuciyarsa sadda yake abin da yake yi a sadda yake raye, kafi kowa sani. Ba labari za a zo a baka ba. Wa alaniyatihi, da abin da ya bayyane a wurin ga duk dai, kafi kowa sani. To mu ji ina ka, mun zo maka ne ya Allah, ga mu da kake ganin mun nan, mun zo maka da ci fa'a alahu, muna masu neman beli gare shi, muna masu neman ceto gare shi. Fashafi ina fihi, saboda haka ka ba mu ceto cikin wannan bawa naka ya Allah, ka ba mu cetonsa, ya zama sallan nan da muke masa ita ce dalilin samun gafararsa gare ka, ka ba mu ya Allah. Allahumma ya Allah, inna da tajiru bi habli jiwarika, mu mun yi riko da igiya ta makotakarka lahu gare shi, ka zama kai ne makocinsa, kai masa rangwame. Innaka, lalle kai Allah, zu wafa'in, ma'abocin cika alƙawari ne, wa zimma, in dai kai alƙawari baka sabawa. Ka ce in bayinka suka zo suka roƙe ka irin wannan zaka ba su, to ga mun zo mun roƙe ka, ka ba mu cetonsa, ka kai shi aljanna. Allahumma ya Allah, kihi, ka tsarkake shi, min fitnatil qabri, daga fitinar kabari, ka kiyaye shi, ka tsarkake shi. Kabari akwai fitina ya yan uwa. Ana saka mutum a cikin kabari, bari ku ji kaɗan daga cikin fitinar kabari. Ana gamawa an taso za a tafi, sai a maidowa shi mutumin ransa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya ji tafiyar takalmanku, yana jin motsinku, ya so ya tashi ya biyo ku, ba zai ba. Sai kabari ya ce, barka da zuwa wane. Wannan ba fitina ba? In ka samu alkhairi a nan da kayan ka zo, ni ba gidan alkhairi ba ne ba, kai ka zo da alkhairinka daga duniya, in ji kabari. In ka samu sharri a nan, ni ba gidan sharri ba ne ba, kai ka zo da kayanka daga duniya. Lalai marhaban. Daga nan sai wani mala'ika sai bayyana, Ruman. In ya zo shi kuma sai ce, to wane, rubuta duk abin da ka san kayan na alkhairi. Ya zan yi? Sai a sanya maka hotonka tun ranar da ka fara maniyi, tun balagarka ta farko har zuwa mutuwarka ta wannan da kai mutum yanzu. Sai ka ga duk abin da kai mai kyau, sallah ce, azumi ne, taimakawa bayan Allah ne, wani ya zo ya ce ba ni dan Allah, ko ka taimake shi aka ɗauke shi a aiki, kai babban mutum ne, ko ma kai ne mai ɗaukar ma'aikatar ka ɗauke shi a aiki, ko kuma ka abin nan maƙotanka ne ba abinci, ka sayo musu abinci ka ba su, ko kuma a'a wani ne bai lafiya, ka ɗau nauyin rashin lafiyar shi, ko a cikin ƙasa ko wajen ƙasa, ka kai shi Allah ya warkar da shi, ko kuma ajalinsa ya sauka, ko kuma a alwala kake, duk abin da ya kai mai kyau, fa man ya Abdul qala zarratin khairan yara, sai an sanya maka ka gani baki ɗaya. Ana gaya maka kuma a ranar za ka iya rubutu, in ma ka mutu baka iya rubutu ba, dan ubanka an ce ka koyi rubutu ka ki. Ka koyi rubutu, wallahi ranar za ka yi rubutu tilas, ba magana ganin dama ba ce.
Za ka rubuta da kanka. Sa'an nan kuma an gama wannan, sai a ce to rubuta sharri kuma, to rubuta sharri. Sai a sanya masa hoton kansa, in zina yake, gasar da yake zina, in luwaɗi, in ƙarya, in sata, in kidnappers yake yi, a yana kawo mutane ana ba shi kuɗi wanda sunan fansa, ya mai da mutane kamar awakin gidansu. Ko abin nan ɗan Boko Haram ne, ko ɗan abin nan armed robbers ne, ko menene, maciyin hanji ne, ɗan rashawa ne, ɗan wane ne, maƙaryaci ne, maha'inci ne, mayaudari ne, mai girman kai ne, mai yanke zumunta ne, mai wulakantar da bayan Allah. Duk abin da mutum ya yi, fa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, za a nuna mai, zai gani, sai ya rubuta, sai a nade masa, a sanya mai a wuya. Shine Alqur'ani yake gaya maka in ka je Suratul Isra'i, yana cewa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadullu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya faɗi wannan. Sau daga ranar lahira sai wannan za a sanya kowane mutum yana da tsuntsu a wuyansa, shine wannan kaset ɗin na abin da ka rubuta a kabarinka. Ranar lahira sai a buɗe a ce ikra, karanta, karanta littafinka da kanka. Ba ka cewa wane a ce nan duniya ai ga wani shugaba, ai watakila ba da kansa yake karanta abin ba, wani babban mutum ne, sai mai abin nan sakatararsa. To lahira ba magana karanta sakatare, kai da kanka zaka karanta. Ce ran gaza ga watan gaza, kai wane dan wane da wance, gayi gaza, gayi gaza, kayi gaza, gayi gaza, ka gama na alkhairi, ka koma na sharri. Na ce yau hisabi ya dogara a kanka, ba mai karanta maka kayanka, kai da kanka za ka karanta laifinka da alkhairinka da ƙaryarka da gaskiyarka da yaudararka da cin amanarka da zambarka da cin hancinka da saba alkawarinka da girman kanka da yanke zumuntarka da zagin Allahnka da kake, da za ka karanta. Ba wanda zai ce shi ba za a lahira ba, ko da shi ya gaya mamu. Ai ba kai kanka za ka, inda mutuwa mutum da kansa zai kai, kana tsammanin mutum zai dai mutu? Ko ba ku karanta hadisin Annabi ba ne ba alaihi salatu wasalam, ya ce mutuwa da ta zo wajen Annabi Musa alaihi salam, me kika zo da karɓar rai? Annabi Musa zuciyarsa ta ɓaci, da ya daga hannu ya mari mala'ikar mutuwa, sai da ya fasa wa mala'ikar mutuwa ido, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya mai da idan, ya mai da wa mala'ikan mutuwa ido. Sai Allah ya ce da mala'ikan mutuwa, tambayi Annabi Musa, yana so ne a bar shi ya rayu kamar yawan gashin babban sa bujimi? In banda Allah da ya gashin, wa ya san yawan gashin ya gaba biliyoyi nawa ne ko triliyan nawa ne gashin na Allahu alamu. Sai Annabi Musa ya ce to ya tambaya masa Allah, bayan ya daɗe kamar yawan gashin bayan saniyar, me zai faru? Sai Allah ya ce gaya masa mutuwa. Sai ya ce to tun da haka ne yanzu ya haƙura a karɓi ransa. Ba ku ganin Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah ya fitar da mu a jikinsa, ya nuna ma Annabi Adamu yawan mu ‘ya'yansa, sai Annabi Adamu ya duba zai ga wani kyakkyawa a cikinmu, muna kamar ƙwayar zarra. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, wancan wane ne kyakkyawan? Sai ya ce Annabi Dauda ne. Ta ce ka wannan da kyau yake, shekarunsa nawa gaba shi? Sai Allah ya ce 60. Ya ce a, ya ce ko za ka ƙara masa ne? Sai ya ce eh, a ɗiba a naka a ci a ƙara masa. Eh, nawa? Ya ce 40. Sai aka ɗebi 40 aka ƙara wa Annabi Dauda akan 60, ta koma 100. To Annabi Adamu shekaru 1000 Allah ya bashi. To yanzu ya shekara 1000 ba 40, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Adam, ya ce me ka zo yi ne? Ya ce na zo karɓar ranka. Ya ce shauran 40. Ta ce ba ka bai wa ɗanka Dauda ba? To Annabi ya ce dalilin gardaman mu kenan, da ba musu a tsakaninmu, in ka ce fari ni ma sai in ce fari, amma tun da Annabi Adamu ya yi wannan gardama, to sai aka sa ta zama ɗabi'ar mu. A sanda kace da wani APC, wani sai ya ce aha. Ko ba gaba To haka da lokacin da kace kana son farar mata, wani sai ya ce baka. In kace kana son doguwa, wani sai ya ce gajera. In kace kana son kaza, wani haka dai ga munan. Tunda Annabi Adam ya yi gardama. To amma abin da muke so mu fitar a nan fiqhun hadisin shine, kun ga ba mai son mutuwa. Kawai abin da za ku gane, ga annabawan Allah sun ji tsoronta, balle ni, balle mu, balle su, balle kowa. Mutuwa a tsoro malam. Ha ba malam, ka je makabarta ka ga ikon Allah. In ka san kabarin Ashek Ismail Idris a nan garin, ko mahaifin Ashek Muhammad Sani a Jingir nan a Rusau suke, ko mahaifiyarsa, in ka je kawai, tun da ka san su suna raye, ka je kaga nan ne da suke, kaga nan ne suke yanzu, kai ka san wa'azi ya kai wa'azi. Ka je wajen Adam Ibrahim, ku je ku ga yadda Allah ya yi manyan mutane malam, ga sunan suna cikin ƙarƙashin ƙasan ƙasan ƙasa. Ba za mu sake ganin su mai wannan zaman duniya ba, sai dai in kiyama ta tashi, Allah ya mana rahama, sa'annan ya haɗa mu da juna in Allah ya da. Allah ya mana rahama, Allah ya mana rahama, Allah ya mana rahama, Allah ya ji ɗansu, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya sa mu ta zama hutu gare su, Allah shi kyautata mu. Amin malam, Allah ya ji kan mahaifanmu duka. Kuna fahimtar wannan? Na'am. Wa min azabi jahannam, ya Allah muna neman masa tsari gare ka daga azabar jahannama, ka tsare shi. Allah magafirla, Allah kai gafara gare shi. Warhamhu, Allah kai jin kai gare shi. Wa'fa anhu, Allah kai rangwame gare shi. Wa afihi, Allah ka bashi lafiya da zaman da kwanciyar lafiya a kabarin nan. Wa akrim lahu, Allah ka girmama masaukinsa. Wa wasi madakalahu, ka yalwata mashigarsa. Ya jama'a, in mala'iku suka zo suka tambayi mutum bayan mun faɗi wancan mala'ika da ya zo ya sa ka rubuta alkhairinka da sharrinka, to sai Munkaran da Nakiru su kuma tambaya za su yi ma. Su dai ba mutane ba da ka ce to in haka dai bari za a je musu da naira ko da dala Amerika, mun suka zo tambaya a ba su. Ba haka ba ne. Suka zo za su je da kai man rabbuka, in kai mumini ne ka yi imani, sai ka ba su amsa cikin sauƙi ga rabbi Allah, Allah shine Ubangiji na, mahalicci na, shi na bautata mawa har na mutu. Allah kai mana wannan. Wa man nabiyyika, wane ne annabinka ne? In mumini ne annabi sai ya ce da'uni hatta usalli. Mumini sai ya ce da mala'iku ku bari tukun in sallah. Sai ya ce a innaka tusalli, zaka ai kai sallah mun san haka, amma ga ya mana wannan mutum na cikin ku wane ne? Sai ce Muhammadu dan Abdullah bin Abdullah, Muhammadu bin Abdullah, Muhammadu dan Abdullah, Abdullah manzon Allah wa Rasulullah wa nabiyullah. Ma qiblatuka, me ce alqibla ka? Sai ce qiblati alka'aba, Ka'aba ita ce alqiblata. Wa ma dinuka, me addinin ka? Sai ce diniyar Islam, musulunci shine addini na. Wa ma kitabuka, me littafin ka? Sai ce alqur'anul karim. Sai ce da shi to num, kwanta kai bacci, na matal arus, irin baccin ango. Allah kai mana wannan. Ka san wanda ya auri wacce yake so take son shi, lafiyar shi kalau, lafiyar ta kalau, daki baya zuban ruwa. Na yi muku wani misali kwanaki. Kuma ga kuɗi aljihu, ga abinci a daki. Na'am, na'am, na'am. Da Allah wannan mutum in ya kwanta bacci, in ba wannan saba sosai, wa zai iya tada shi? To sai a buɗe kabarin wannan mutum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maddal basar, iya ganin mai gani. Mu muna ganin an sanya shi da kyar a wannan ƙasa, to sai a buɗa iya ganin ka hakan kabarin sa yake. Sai a sanya kamar tiyo daga aljanna ta Firdausi, ni'ima na zuwa kabarin wannan. Shi da kuka ji muke cewa Allah ya sa kabarin sa ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah kai mana wannan, Allah kai mana wannan, Allah kai mana wannan, Allah kai wa iyayenmu, Allah kai wa dukkan musulmi, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana. Kuna fahimta jama'a? Na'am. Allahumma gafir la, ya Allah kai gafara gare shi.
Na wa wasu mun koma bayani ko wa aga sulhu bi bima'in, Allah ka wanke shi da ruwa, wani ruwa, wa saljin, da raba, wa baradin, da kankara, wa naqihi, ka tsarkake shi, mina zunubi, daga zunubai, wal khadaya, da kurakuransa, kamar da tsabul abyad, kamar da ake tsarkake farin tufafi, mina darsi, daga datti. Yanzu ka samu ƙwararren mai wanki da guga, ya samu isassun ruwa da sabulu, rigar ka fara, wando fari, taguwa fara, hula fara, in ya wanke su, insha Allah da barka da ala malam, suka bushe, yayi musu da abin da ake yi, in ka sa sai an waiwaya an kallace ka. To shine muke roƙa wanda ya riga mu cewa Allah ya ma zunubansa haka, ya wanke zunuban, a ɗauraye zunuban, a baji ba komi na ɗigon zunubi, ya kwanta lumi lafiya. Jama'a, ku rubu zumunta addini. To yanzu wanda kai masa wannan addu'a, ina maganar gaba? Ina maganar ƙiyayya? Ka taɓa samun addinin da aka sanya yan uwantaka cikinsa kamar musulunci? To yanzu da muke da rai, sallan nan da muka yi ta magariba, wallahi mun yi wa duk musulmin duniya addu'a, cewa muka yi wa ala ibadillahi salihin. A tahiyar mu makaranta wani patrol, sai muka ce da muka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala menene ba mu ji attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina, sai muka ce wa ala ibadillahi salihin. Kaga masu imanin da ke mahuda rana, salihan bayi maza da mata, a wannan sallar magariba mun roƙa musu Allah gafara. Waɗanda suke mahuda mafaɗa rana, salihai maza da mata, mun roƙa musu Allah gafara. Na arewa, na gusu, na tsakiyar duniya, su ma sun mana, mu ma mun musu. Kun ji zumuncin addini na gaskiya? Kun ji soyayya ta gaskiya? Na dan Allah, wanda ke maka addu'a ka samu aljanna maƙiyi ne a cikin masoyan ƙarami? Oh, ai da nan ba ake badawa da wata nan ba banda ɗaya wajen daraja, ai sai mu bashi. Wanda duk ke maka addu'a Allah ya maka gafara, wanda mutum ba ƙaramin masoyinka ba ne. Kai ma kare masa Allah mai gafara, baya gurin fa. Yanzu addu'a da muka yi na hudan na mafaɗa rana, ya sani, ya ji, amma wa muka roƙa? Wanda shi a ko ina ake, a komai aka ce, ko a zuci, ya ji, ya sani, shine Allah. Ashe kenan kun ga mu addinin mu addini ne na soyayya, ba addini na ƙiyayya ba. To jama'a, in ya zan mu ya mu, a Bahaushe yana cewa tukururu, mu ya mu tukururu, muna wa junan mu addu'a fatan samun rahamar Allah da jin ƙan Allah, to balle sahabbai. Wa abadilhu daran, Allah ka musanya masa wani gida, khairan min darihi, fiye da gidansa na duniya. Ya jama'a, gidan lahira sai an haɗi, ai ya fi na duniya. Na duniya mai farko mai ƙarshe. Aljanna kawai in ka shiga ba fita, ko ginin ba irin wannan ba. Kuna gani da Allah ya gina aljanna, aljanna firdaus da Allah da kansa ya gina ta, da ya gina ta ce ya ce ta yi magana, shine sai ta ce kada abla almu'minun. Wanda duk aka ce nan zai shigo ya rabauta. Allah ka sa mu ne da iyayenmu da dukkan musulmi. Wa ahlan, Allah ka musanya masa iyali, khairan min ahlihi, fiye da iyalansa na duniya, iyalansa na aljanna. Wa zaujan, da mata, khairan min zawjihi, fiye da matarsa ta duniya. Za mu tsaya a nan. Kun ga hadisi ya nuna in mutum mutumin ƙwarai ne, ya yi aure a nan duniya, to sai matar shi ta duniya tana cutar da shi, sai matar shi ta hurul ini ta ce ki daina cutar mun da shi, ya kusa ya zo gare ni, Allah la'ane ki, sai ta yi mata mummuna addu'a. To Allah ka sa matanmu na duniya matanmu ne a aljanna, a haɗa mana da na hurul inin. Allah ya zauna da mu lafiya.